Tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya nuna rashin jin daɗinsa da yadda wasu ke neman haifar da ɓaraka tsakaninsa da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, biyo bayan wata sara da aka fito da ita a baya-bayan nan mai taken "Abba tsaya da ƙafarka", wadda ke neman gwamnan ya yi wa mai gidan nasa bara'a ya raba gari da shi saboda zargin ya kankane al'amuran gwamnati ya hana ruwa gudu. Abinda mutane ba su gane ba shine mu fa Kwankwasiyya ƙungiya ce ba jam'iyya ba, mutane ne suka amince da mu, don haka idan gwamna ko wani ɗan majalisa da muka saka ya zo yana abin da ba shi ake so ba, ba wai sunansa kaɗai zai ɓata ba, cewa za a yi Kwankwasiyya ta gaza, in ji Kwankwaso. Ya ce babu ƙanshin gaskiya a zargin da ake yi masa na cewa yana shiga sharafin gwamnati har ya ce ga yadda za a yi, inda ya ce tun farko ya ce zai riƙa bayar da shawara ne idan an nema, kuma abin da yake yi yanzu kenan ma, kuma shawarar ma sai an nema. A cewar Kwankwaso, masu neman Abba tsaya da ƙafarka mutane ne da ke da wata manufa ta siyasa da suke ganin idan sun raba su za su samu wata ƙofa da za su cimma manufarsu. Wasu fitinannun gani suke idan ya tsaya da ƙafarsa ya bar Kwankwasiyya, ba mamaki akwai masu neman gwamna a cikinsu, so suke idan ya yi kuskure sai su haɗa da mu da shi gaba ɗaya su cimma manufarsu. Don haka ina so in gode wa shi Abba, dama da shi suke, to ya fito ya ce ahir, in ji Kwankwaso.